Hakimai da 'yan majalisa, kwamishinoni da duk jama'a da suka halarta nan, kowa da sunansa da mukaminsa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Larabawa suna cewa a cikin komai da za mu gani akwai aya da take nuni cewa Allah shi ɗaya ne. A dukkanin abin da Allah yake kaddarawa a rayuwa, ga mai hankali aya ce take tabbatarwa cewa akwai Allah, kuma cewa Allah nan shi ɗaya ne, kuma abin da ya yi babu wanda zai canza, kuma abin da bai yi ba babu wanda zai yi. Kusan shekara 10 da suka wuce, a shekara ta 2014, a nan wajen mai girma gwamna a lokacin, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya miƙa min takardar naɗi a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10, abin da ya ragu kwanaki ne ba su kai mako 2 ba shekara ta cika. Allah ya kaddara mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma zai wannan matakai. Lokaci ba zai bari a yi dogon jawabi ba saboda Juma'a. Kusan dukkanin abin da ya kamata mu faɗa, idan an koma jawabin da muka yi sanda za mu bar al'umma, mun faɗe shi. Cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa komai ajali. Shi yake ba da mulki, shi yake karɓa. Idan ya bayar, babu wanda zai karɓa sai shi. Idan kuma ya tashi karɓa, babu mai hana shi. Haka in ya tashi sake bayarwa, babu mai hana shi. Kamar yadda muka ce da al'umma a lokacin, duk da mun san ana cikin ɓacin rai, muka ce a yi haƙuri, a yi addu'a. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa da suka gamu da Fir'auna, ya ce: "Ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin." Kuma idan aka yi haƙuri, aka yi addu'a, wannan alƙawari na Allah zai cika. Mai girma gwamna da 'yan majalisa, ba za ku fahimci girman abin da kuka yi ba sai an koma tarihin Kano da tarihin ƙasar nan. A cikin sarakunan Kano an fara lissafi a kan Bagauda sama da shekara 1000 da suka wuce. A cikin shekara 1000 nan, 52 a watan Disamba. Aka yi Sarki Muhammadu Kukuna, aka yi masa juyin mulki. Bayan 'yan kwanaki ya dawo, 'yan kwanaki a cikin watan da suka yi wata ɗaya ba. Banda wannan, a shekara 1000 ba a taɓa yin wannan abu da aka yi. A ƙasar nan, a arewacin ƙasar nan, mun gani a jihohi daban-daban, ƙasashe na manyan sarakuna, 'yan siyasa sun zo sun kacancana su. Wata jiha sarki ɗaya ya zama sarki 20, wata sarki ɗaya ya zama sarki 19. Akwai jihohi a arewacin Najeriya inda a local government ɗaya akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya guda biyu ko guda uku. Duk saboda lalata tsarin sarauta. Wannan abin da aka ɗauko a Kano, da an bar shi ya ɗore, wata rana sai mun ji ana sarkin Kumbotso, sarkin Kunci. Sai an yi sarakuna sarkin Fage,
Sarakuna wanda ƙimarsu ba ta tsara sarkin kujera ba ko na saka ba su da kima, su ma kansu sun san ba sarakuna ba ne ba.
sai an yi sarkin Fage, sai an yi sarakuna 44. Saboda haka wannan abin da gwamnati ta yi da majalisa, a fiƙihun Malikiya ake cewa saddu zari'a. Toshe hanya aka yi ga ɓarnar da tafi wannan, wacce in an yi ta aibinta ya ninninka abin da aka yi. Saboda haka wannan abin da aka yi mun yi wa al'umma, kun yi wa magabata da suka kafa ƙasar nan, suka zubar da jininsu wajen tabbatar da ita kan addinin Musulunci, suka zubar da jininsu, ‘ya'yan sarki, ‘ya'yan malamai, bayin sarki, mutanen gari ba iyaka da suka mutu saboda kare martabar ƙasar nan. Kuma an kafa sharaɗi kada wani ya sake farkawa daga bacci wata rana ya ce wannan jinin ba shi da daraja. Al'umma Kano kanta a haɗe yake. Babu wani ɓangare na al'umma Kano da yake faɗa da wani ɓangare. Babu wani ɓangare da ya wani ɓangare. Mai girma gwamna, shekara 10 da suka wuce a nan, lokacin da muka karɓi takardar naɗi, mun faɗa, mu ba mu san gidan sarki wane ko gidan sarki wane ba. Gidan Kano, gidan sarkin Kano Ibrahim Dabo. Kuma har yanzu muna nan akan wannan, babu wani wanda yake da gida, ba wani wanda ya yaƙi ya kafa Kano bayan Ibrahim Dabo. Duk wanda ya hau, haifarsa aka a gidan ya gada, kuma duk zuri'ar Dabo suna da haƙƙi wanda yake daidai da kowanne, kuma insha Allah sai an tabbatar da wannan haƙƙi.
Ka ci gida ka ci dokar ya tambu uban Ciroma. Jiya ta tafi, yau ta dawo. Muhammadu dan Muhammadu.
Kamar yadda aka ce yau Juma'a ce, wannan abin babu abin da ya yi shi sai addu'a. Addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Najeriya, addu'ar mutane ko'ina a duniya, Niger, Cameroon, Senegal, Saudi Arabia, Burkina, Mauritania, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da Kano yadda take ba.
Mutanen da suke da hannu a cikin wannan sun wuce 100. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amma a cikin yawan mutane dole akwai waɗanda su Allah ya sa nauyin a hannunsu suka ɗauka, kuma tilas a gode musu. 'Yan majalisa ƙarƙashin kakakin majalisa da suka tashi suka yi wannan doka, tilas a yaba musu. Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Mai girma gwamna wanda ya sa hannu a kan doka. Sarki baya kirari, sarki baya fadanci, amma sarki yana faɗar gaskiya.
Jan zaki maganin abokan gaba.
Idan sarki ya faɗi gaskiya, ji gaskiya, wajibi ne ya tabbatar da ita. Yau muna zaune sai na ji wata gaskiya, aka ce Abba ka cika gwarzo. Saboda haka idan har a duniya, idan har a duniya mutumin da zai yi ɓarna, mutumin da zai lalata abu mai kyau, zai bugi ƙirjinsa ya yi da'awar shi gwarzo ne, wanda ya zo ya warware ɓarna ya gyara, shi ya fi cancanta da cewa gwarzo. Akwai lokacin magana a gaba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata dukkanin darussan da muka samu a cikin waɗannan shekaru su amfane mu duniya da lahira. Kada a damu da mutane. Malamai suna cewa kada ka damu da abin da mutum zai maka. Iyakacin abin da mutum zai maka, gayarsa shine ya maka abin da Allah ya kaddara maka. Ba zai maka abin da Allah bai kaddara maka ba. Sai mu fuskanci gaba. Abu ne ya faru mara daɗi, a wuce shi kamar ba a yi shi ba. Saboda waɗanda suka yi darajar su ba ta kai a ɗaga ido a kalle su ba.
Allah mai yadda kake so.
Balle a yi magana a kansu, ba kuma za a yi ba. Muna gode wa Allah akan ni'imominsa marasa iyaka. Mun faɗa ran da za mu bar Kano, Allah baya kuskure.
Gaskiya ne.
Mun faɗa mun ce al'amari ba farkonsa ake kallo ba ko tsakiyarsa, ƙarshensa ake kallo. Mun roƙi Allah, Allah ya dawo mana da ƙasar mu.
Ga ta ta dawo.
Duk wanda ya koma yake so, in ya koma ya saurari jawabin ran da za mu bar Kano, jawabin yau muka yi, ba na ba ne. Kuma wannan jawabin ya ishe. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda muka tsaya a kare haƙƙin magabata, Allah ya kare bayan mu. Wannan ƙasa ta mu ta Kano, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Duk wanda yake Ko'ina ba zan ƙirga ba da suka yi mana addu'a, Allah ya saka musu. Magana ta ƙarshe shine addu'a yanzu aka fara ta. Yanzu aka fara, saboda neman kyakkyawan ƙarshe ake yi. Kuma kiyayya, musamman kiyayya da aka gina ta akan hassada, ba ta da magani sai addu'a. Haka mu ci gaba da addu'a. Duk wanda yake wa Kano hassada ko yake kiyayya ga Kano, Allah ya karya mana shi. Duk wanda yake so ya wulaƙanta Kano, Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda yake neman mu da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a rayuwarsa. Magabatan mu Allah ya musu rahama, Allah ya sa mu cika da imani. Malaman mu Allah ya haɗa kawo kansu, ya ba su ikon haɗa kan al'umma. Ƙaunar da mutanen Kano suka nuna min tun kafin na zama sarki har yau, Allah ya fidda ni kunya.